Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Yau dai an ritsa, an kama, ga hujja ga dalili. Wannan yarinya da kuke gani budurwa, fasto da ake kira Mamman Mamman ya sato ta daga jihar Adamawa ya kawo ta jihar Bauchi, sa'an nan ya yi mata ciki. Yan uwa, za ku ji cikakken bayani daga bakin wannan budurwa. Ta yi bayani filla filla yadda suka kamo ta da ƙarfi kamar yadda suka saba su kamo 'ya'yan musulmi ƙanana su riddar da su, su yi musu fyaɗe, duk wai da sunan bishara. Yan uwa, ga cikakken bidiyon nan, wannan shine kashi na farko. Yan uwa masu bibiya, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu. Insha Allahu ta'ala za mu sanya muku sauran ragowar wannan bidiyo da jawabi tare da Adam Ashaka da tawagansa. Insha Allahu ta'ala mu saurari jawabi daga bakin ita yarinya.
Daga Islamiyya ne kenan ina dawowa, sai ban san shi ba, sai aka kama ni, aka ce lalle aka sa ni a cikin mota. Cikin motar ma da ƙarfi ne, ina ta yin kuka. To mutumin ma wai shi fasto ne. To sai aka kawo mu nan Doka, wai mu zo mu yi makaranta. To makarantar namu ma mun zo, abin da ake mana gaskiya bai kamata ba. Mu irin mu mata.
Kin ce mutumin da ya ɗauko ki akwai wani abin da ya yi yunƙurin yi kafin ku iso Bauchi.
Shi Eh.
Me ya faru?
Ya ce sam sai dai shi zai kwana da ni ko kuma ya kama mana hotel. Mu kwana.
Kafin ma ku isa Ministry ɗin.
Kin san sunan shi?
Eh, da sunan Badamasi ake kiran shi.
Badamasi? To amma dai ba ki yarda ba lokacin. Har dai kuka zo sai aka kai ku ministry.
Ministrin Muhammad Muhammad Bishara Dole. A nan Bauchi ko?
Lokacin da kuka zo aka kawo ku ministry nan, ya yanayin zaman ku yake a gurin? Kuna jin daɗin zaman ko kuma ya zaman yake?
Gaskiya in mun tafi ƙarfe 7 sai ƙarfe 4, mun dawo ƙarfe 4, a sake a ce mana mu sake mu koma church. Bayan mun tafi ƙarfe 4 kuma sai ƙarfe 8.
Kuma ba fita.
Kafin nan mu, eh, ba fita.
Abu ake koya muku a can kenan?
Eh, amma abubuwan irin na su Krista.
Na Kirista. Da farko da suka kai ku, tunda ku dama an ɗauko ku a matsayin ku musulmai ne, sai suka fara koya muku abubuwan da Larabci.
Amma ni kam ban zo na samu ba kam, amma wasu ne na zo na samu lokacin da ya yi tafiya kenan ya dawo.
Wannan waƙan da ake da Larabci na Trinity ɗin, wanda ɗan uwanki jiya ya yi har na yi recording ɗin nan, ke kin iya?
Shi maybe ya fita da daɗewa a wurin.
Eh, wai shi Muhammad Muhammad ɗin yana zuwa aji da capital letters da Larabci yake rubuta musu ma akan allo. Sai ya fara koya musu Trinity da harufan ajamin Larabci.
Kai.
Na sai a zo a abun nan. To kin ce akwai wata ƙawanki wanda yanzu haka nan tana nan a gidan, wanda aka ce shi Muhammad Muhammad ya mata ciki ko? Waye ne sunanta?
Hafsat.
Hafsa. Me ya faru?
Tana gidan.
Ki buɗe baki.
Ya ce wai in ji shi wai ta shigo mota ta zo ta raka shi. To ita ma ta fita yadda da shi, bata ɗauka ko zai mata irin wannan ba, sai ya zagaye da ita bayan gari. Shi kenan sai ta dawo da kuka har ta gudu ta bar makaranta, sai aka bibiye ta aka sake aka dawo da ita.
So in na fahimci wannan raping ɗinta ma yake kenan.
Shine.
Tunda kin ga in ya fita da ita a matsayinta na malami, ba ta yi tsammanin zai ci amananta ba. Ya ce zo mu je wuri kaza, he ta bi shi. Bayan ta bi shi kuma he ta dawo tana kuka. Which mean he forced her against her wish. That is, kin ga yin raping ɗinta kenan. Wannan raping ne. Sannan kuma har yanzu ita tana zama a makaranta, ta ci gaba da zama a makaranta har yanzu.
Suna nan. Su shugabannin, wasu daga cikin shugabannin ministries ɗin, kamar yadda shi jiya John ya gaya mana, ai akwai wanda suka ce Abun da yake ya saba ma Christianity. Su ma ba su yarda da abun ba. Kaman kwana 2 ai bai zuwa nan ɗin ko? To kun ji labarin a ina ya tafi?
Ni kam ban ji ba kam.
To. Dan shi ma John ɗin jiya yana gaya mana, yake ce mana ya gudu ne ma.
John yana ina yanzu?
Shi yanzu shi ne ke gurin 'yan sanda.
Ok, na gane, na gane.
Eh.
So yanzu bayan kun samu kun fito, har yanzu akwai mutane a can musulmai wanda aka ajiye a gidan nashi wanda suna so su fito?
18 ma. Su ku dama ku 20 ko?
Eh, mu 20 ne.
Ke kin kai kwana nawa? Kin daɗe a can ne?
Wata ɗaya ban kai ba.
Okay.
Wata ɗaya.
Amma akwai wanda sun daɗe a can?
Eh, har sun kai fuskan wata 5 ma.
So a ina aka taɓa irin wannan abu nan? Ku zo ku ajiye mutane dole sai kun sa su addini by force.
A Idokas ɗin nan, Zainab.
Jiya wanda ka haɗa mu da shi ɗin nan jiya a gaban 'yan sanda Ya ce a ba professor shi Wannan ɗan uwanta kenan.
Professor. Shi John.
Ya ce akwai wanda suka fi shi ma a gurin. Da shi DPO yake ce masa, da ya ce kamo shi aka, ya ce da girman ka da kamo ka, sai ke ce akwai wanda suka fi ni ma ya ce.
Kuma kamo su aka yi su ma?
Haka ya ce.
Kwarai. Kuma
Ya ce to me yasa ba za ka tafi ba, ka ce ba ka so?
Kuma professor ya gaya mun ma, ya ce min shi Muhammad Muhammad din directly DPO ya gaya ma professor, dan ni ban je ba, abubuwa su mun yawa. DPO ya ce mishi wannan Muhammad Muhammad din ma da ibe iben shi, ya ce bai fi wata guda ɗaya ba ma ya je sato mutane, ya je sato ɗan Boko Haram.
Eh, ƙwarai kuwa.
DPO ya ce yana gurin su.
Ƙwarai kuwa, na san lokacin da aka yi case ɗin. Na san lokacin da aka yi case ɗin.
Ya ji yaro yana karatun Qur'ani, ya ce wai to za a yi amfani da shi ya juya ya turning against musulunci, ashe dan Boko Haram ne.
Ƙwarai kuwa, na san lokacin da aka yi case ɗin. Lokacin Mubarak ma ya ta maganganu a kai. Na san lokacin da aka nan.
Allah ya sauka.
To gaskiya wannan abun ina ga an zo lokacin da ya kamata a ɗauki mataki akan wannan bawan Allah.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce irin wannan abun yana faruwa a gari kamar Bauchi ba.
Gaskiya.
Ba wai a Jos ba, ko a Jos, ka gane me nake nufi? In irin wannan yana faruwa a wani waje kamar Jos, ka gane me nake nufi? Wala ni abu, amma bala a ce mu kamar garin Bauchi a ce irin wannan abun yana faruwa. Ana kamo mutane musulmai ana mai da su Christianity da ƙarfin tsiya. Wannan abun bai kamata ya ci gaba da faruwa a gari irin Bauchi ba. A gani? Amma kaga yin a irin su Jos ne ko can kudu don wannan abubuwan sun faru, Ba abun mamaki ba ne, amma dai ba kamar gari kamar Bauchi ba.
Sun faru ba. Gaskiya ne. Ya kamata dai a ankarar da manya
Ka gani? Wannan shine magana.
Saboda su zo a
Yanzu kamar Jos za ga gwamnan su Kirista, deputy gwamna, duk wani babba a state ɗin Kirista ne.
Haka ne, Kirista ne.
So duk yanda za a kuntata wa musulunci ma kaje abun ba zai tasiri sosai ba.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu Bauchi, gwamna musulmi, ina ga deputy gwamna ma musulmi ne.
Eh, ba taɓa yin ma.
Sarki kowaye, ka gane, a ce duk, ka gane, kuma a ce irin wannan abun yana faruwa.
Cikin 20 guda ɗaya ne ma na Kiristoci.
To Tafawa Balewa.
Eh, ba Tafawa Balewa ba. Tafawa Balewa ai kalmar ma Tafawa Balewa ai Fulatanci.
Fulatanci ne, ƙwarai kuwa.
Bogoro shine na Kiristoci.
Ok, Bogoro suna suke da iyaka da Jos.
Su ne.
So kaga abun takaici ne, this is an insult a ce irin wannan abun yana faruwa a Bauchi kuma a zuba ido. So ya kamata a kawo ƙarshen abun nan, that is just the reality. Da yanzu irin wannan abubuwan aka yi shiru da su, so abun zai ci gaba.
Gaskiya ne.
Ka gane, abun zai ci gaba.
Gaskiya ne. Allah dai ya rufa asiri.
Amin summa amin. So yanzu za ku je wajen DPO tare da ita kenan?
Insha Allah za mu je gurin DPO, za a ɗauki statement ɗinta ne, sai mu dawo da ita in Allah ya yarda.
Yawwa. Duk abin da kika sani in an tambaye ki faɗa, kin ji ko? Kar ki ji shakka ko ki ci tare wani abu.
Ba wani tashin hankali ba.
Duk abin da kika sani idan aka tambaye ki ko a gaban waye ne, ki faɗi iya abin da kika sani.
Kin gane?
Tsoron mutum.
Eh, kar ki faɗi abin da bai faru ba, kar ki kuma ji tsoron faɗa abin da ya faru.
Yawwa.
Faɗi gaskiya da gaskiya, zalla gaskiya ko ina abin da kika sani. Shi wancan da yake ya fita wayo, yanzu inda yana nan da ka ji, da zaka ji bayanan da zai maka.
Eh, ai na so a ce na.
Za ka ji yana ce maka ma ya ma raina mana hankali. Ko wata ran ya ibi matan, wai sai ya ce wai zai je musu wai menene? A'a, akwai wani abin da suke da ruwa.
Baptisma.
Baptisma.
Baptisma. Allah ya sauka. Allah ya rufa asiri.